Wata kotun majistare da ke Kaduna ta dakatar da babban zaɓen uwar ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa ta Najeriya, wato MOPPAN, wadda kotun wadda take NDA Junction a Kawo, Kaduna ta ba da odar nan take a ranar 18 ga watan Oktoba ga iyayen ƙungiyar da kwamitin shirya zaɓen, ta ce kada a yi zaɓen har sai an saurari ƙaran da wasu 'ya'yan ƙungiyar suka shigar. A takardar dakatar da zaɓen wadda mujallar Fim ta gani, an nuna cewa waɗanda suka kai ƙaran sun haɗa da Uwaisu Abubakar da Hamisu Jibrin Goma, waɗannan mazaunan Zaria ne. An saka ran 7 ga watan Nuwamba 2019 a matsayin da za a saurari ƙaran. Akwai rikici a ƙungiyar, musamman reshen jihar Kaduna, inda wasu 'ya'yan ƙungiyar suka bayyana cewa sun dakatar da shugaban ƙungiyar ta jihar Fatima Lamaj, suka naɗa wani daban. Iyayen ƙungiyar sun yi fatali da wancan uzuri na cire Lamaj, suka ce ya saɓa dokar ƙungiyar, wannan shi ne ya haifar da cece-kuce da ya sa masu ƙorafi suka je kotu. An shirya za a yi zaɓen MOPPAN a Dutse, jihar Jigawa a yau Asabar, inda za a fafata tsakanin shugaban MOPPAN mai ci Abdullahi Maikano Usman da Dr. Ahmed Sarari wajen neman shugabancin ƙungiyar.